Ba ta yi min ciwo ba, na san komai lokaci ne. Kun ba mai ci sai rabon shi. Kuma kokowa gaba da yawa, 11 ba sha bane. Da haka ni zuciya ta bari ta saki, kuma ba abin da nake ji daga cikin ta sai alkhairi. Muna fatan Allah ya ba mu ikon koma cikin harkar kokowa, shi da muke fata. Amma yanzu insha Allah, insha Allah ina cikin jin koshin laya na, alhamdulillah, na gode ma Allah. Amma dai bai iya wasa ga yanzu, amma in Allah ya kai mu shekara laya zan yi wasa, ba matsala in Allah ya saya. Godiya ne. Komi sai haƙuri, sai haƙuri, komi lokaci ne. Ba ka lokacin ka kai na wani, komi lokaci ne. Gaba da yawa haka wayan na gaya masa har yau ina na aibo na Hassan, ina nan wuri na insha Allah. Kun bai da kuraje ba ga abin da ya faru da ni, don na san komai muƙaddari ne daga Allah. Don haka ina fatan masoya na su yi addu'a ga Allah ya sa gobe zuwa gaba zai iya koma harkar wasan kokowa, insha Allah. Aha, kira na ƙarshe, addu'a da nace ina roƙo gare su, su masoya na gaba ɗaya na duniya, ba na ko Nijar ko na ina ba, na duniya duka. Ina faran addu'a daga gare su, Allah ya sa ina da abinci har cikin kokowa ko ba harkar kokowa na, saboda masoya na sai su gani cikin harkar kokowa kenan, dole ne in ci haka.